Mai girma gwamnan Kaduna, al'ummar jihar Kaduna da al'ummar Najeriya tana kyautata maka zato na alkhairi, na jajircewa, amma ka ɗauki falan ɗaya na jagorancin al'umma, wanda wannan kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaba na kolin koli, abin koyi ba gare mu musulmi ba, hatta arna a yau suna ɗaukar siyasar Annabi ta jagoranci suna kwatantawa, domin akwai nasara a cikinta. Amma ya manzon Allah ya jagoranci al'umma? Fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Manzo Allah ya jagoranci al'umma ne da tausasawa a wajen tausasawar, da kuma kausasawa a inda ya kamata a kausasa. Amma tun da ka hau mulki, kullum wash wayyo, wash wayyo al'umma take fama da shi. Dukkan wani abu da ya zo na gaske da ba na gaske ba, na wanda ake da yadda da shi da wanda ake da shakka game da shi, sai ka ɗauki tafarki na tsaurarawa, na ƙuntatawa, na takurawa, na matsawa. Wannan bai dace ba. Zamanin corona ya wuce. Mun san irin wahalar da 'yan uwanmu suka sha a Kaduna da duk wanda hanya ta biyo da shi cikin jihar Kaduna, wanda wannan magana ta corona, hatta Turawan duniya sun faɗa ƙaryar banza ce. A lokacin da kuke kulle mu a gidaje muka yadda, a lokacin shugaban Amerika mai ci yake cewa a buɗe makarantu, a yi kaza, stop this political nonsense, ce a dakatar da wannan shirman banzan na siyasa. To amma shugabannin al'umma, da kyautata zato da muke muku ya sa muka rarrashi al'umma aka bi, dan ko shakka babu, in ba rami me ya kawo rami? To amma hakan fa ba yana nuna cewa komai aka kawo mana mun yadda da shi, mun gamsu da shi ba ne. Muna kallon maslahar al'ummarmu ne, kuma muna kallon maslahar ƙasarmu. Abin mamaki, a waɗannan kwanaki, mai girma gwamnan Kaduna, ka kori ma'aikata, kana ta kora, kana ta kora. Hatta gwamnoni 'yan uwanka sun ce abin da kake yin nan bai dace ba. A lokacin da muke fama da rashin tsaro, a lokacin da jihar ka tana daga cikin jihohin da suke fama da wannan musiba da bala'i, ina ake so talaka ya shiga? Ina ake so mu ji daɗin rayuwa? So kake duk talakawa su ɗau makami su ma? So ake sai an kawo tunziri da hatsaniyar da muke gani a wasu gurare, muke fatan Allah kar ya kawo mana? Bahaushe ya yi magana, ya ce duka yau duka gobe yana sa bakin ba'auzuni tawaye. Duk haƙurin talaka, in za ku ci gaba da matsa masa irin wannan matsawar, to muna jin tsoron mai haƙuri ya juyo da baya. Da haka, mai girma gwamnan Kaduna, muna gaya maka wannan dan ba mu da wata hanyar da za mu sadar da sako zuwa gare ka sai ta nan. Ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka akan waɗannan al'umma da kake jagoranta. Ba mu talakawa kaɗai muka ce abin da kake ba daidai ba, har ƴan uwanka gwamnoni sun gaya maka. Da haka ya kamata ka kula, ya kamata ka duba. Jihar Kaduna jiha ce ta al'ummar Najeriya baki ɗaya, ba taka bace kai kaɗai. Amma yau kai Allah ya ɗora wa nauyin ka jagorance ta, da haka ɗawainiyar a kanka take. Duk wani abu da ya faru a jihar Kaduna, wallahi summa tallahi, in a Najeriya ba a tambaye ka ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk wanda ya kwana da yunwa, duk wanda ya mutu da yunwa, duk wanda ya mutu da wata damuwa ta rayuwa irin makamanciyar wacce kake da hannu a ciki, to ka shirya amsar da zaka ba wa Allah subhanahu wataala. Ka shirya amsar da zaka ba wa Allah subhanahu wataala. Muna fatan Allah ya maka jagoranci, Allah ya juyo da hankalinka da tunaninka wajen ka jagoranci al'umma bisa ga yadda ya kamata, bisa ga yadda ya dace. Su ma gwamnonin.